Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muke samun labarin Sabuwa ta Daɗin Kowa, Allah ya mata rasuwa. Ita ma Allah ya ɗauki ranta. Ashe duk wannan bidiyoyin da ta fito tana yi na neman taimako na bankwana take ta yi. La haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah ya gafarta miki. Amma magana ta gaskiya, shugabanninmu na masana'antar Kannywood, tsakani ga Allah ba kwa taimako. Ba kwa taimako. Baiwar Allah nan ta fito ta amayar da abin da ke cikin ranta, amma an kasa taimaka mata. Wata iriyar rayuwa ne wannan? Ko da yaushe mun fi gane mu rinka kyautar riya. Shugabanninmu na Kannywood, in ba kyautar riya ba, ba abin da suka iya wai. Sun koma 'yan siyasa su ma. Da dina ake yi suka tabbatar da kyamara tana kallon su, ana duniya na kallon su, yanzu zaka ga ana kyautar 500,000, miliyan 1, miliyan 2. Amma ga inda zaka ba da sadakatu jariya wanda lada za ta bi ka har ranar tashin alkiyama, kana samun lada, ka taimaki majinyaci mara lafiya, amma mutum har ya roƙi taimako a kasa taimaka mashi. Ba za ka taɓa neman taimako tsakaninka da mutum ya taimaka maka ba sai ya san cewa duniya za ta gani ta yaba mashi, a san cewa ya yi kyauta don riya ba don Allah ba. Which kind of this bad life be this? Tsakani ga Allah akwai matsala a masana'antar nan ta Kannywood, duk da cewa ba wai iya Kannywood ba ne, ga baki ɗaya duniya haka aka koma, ba a taimako don Allah. Amma baiwa Allah na yadda ta fito ta nemi taimako, ya kamata a ce an taimaka mata, duk da cewa lokacinta da yayi, amma abin nan bai daɗi ba wallahi ko kaɗan. Haba.
Gaskiya abin da kuke ma Sabuwa, which I feel is better. This is the reason. What she do na? Gaskiya ya isa. Ina dalili? Ina dalili? Wanda ya ga dama ya taimake ta, wanda bai ga dama ya bar ta mata addu'a, Allah ubangiji ba ta lahiya. Amma wallahi, wallahi, wallahi na rantsa da girman Allah ba ta lahiya. Wallahi, wallahi na.
Assalamu alaikum a gurguje. Ina wa kowa barka da yamma. Duk da ni ba bidiyo nake yi ba, amma ta kama ne yau shi yasa zan yi. Zan yi magana ne akan Hajiya Sadiya, a Hajiya Sabuwa ta shirin Daɗin Kowa, da ta fito take ta maganganu talauci ya mata yawa, shekarar ta 20 a Kannywood. Shekarar ki 20 a Kannywood, ba abin da kika tsinana da sauransu, ga ciwo yana damun ki. Wa ya san baki da lafiya? Wa kika fito kika cewa baki da lafiya? Kar fa ki manta, ke kanki kin sani kina cikin ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na Kannywood, kuma kin san hanyar da zaki bi in ma me yake damun ki, ki isar da saƙonki a taimaka miki. Kin san wa'inda zaki bi ki ce kina cikin wani yanayi a taimaka miki, a taimaka miki. Idan ba a taimaka miki ba ne ba abin ya ci tara, kya fito ki wannan magana. Balantana mu mun san baki da lafiya wanda ya mun san lafiyar ki kalau, ba abin da yake damun ki, lafiyar ki kalau. Sannan kuma ko da kike cewa talauci ga yara har samari ke ɗauka, samarin asu ya kamata a ce sun ɗauki ɗawainiyar ki, kin nuna masa hanyar da za su je ko aiki ne da ƙarfin su su yi, su rufa kansu asiri, su taimake ki, ba wai ke ki ciyar da su ba alal misali. Sannan kuma idan aka ce za a bincika mata nawa ne, ba ma mata ba har da maza a Kannywood, wa'ansu da suke cikin wani mawuyacin hali wanda ba su fito sun faɗa ba. Ai suna da yawa, suna da yawa waɗanda babun tana tattare da su amma ba wanda ya ji bakin su. Suna nan suna faɗi tashi, suna kulle-kullen sana'o'insu don su rufa kansu asiri. Sai ke aka gaya bikin mataye da dama waɗanda suke sana'o'i, ki sana'a mana, ki sana'a mana. Alal misali, nan da kika gani ba irin sana'ar da ban yi ba. Kuma ni ma din ba wai sai na fito na ce wai gashi ina da nauyi kaza ko wani abu da me rufa kai na asiri. Fim sana'a ce, kin shigo ki sana'a ki. To an ce magani wannan gida biyu maganin gobara. Idan nan yaƙin dama ta ƙi, ki koma hannun hagu. Haka ake yin rayuwar nan. Ba wai ki ce zaki ta'allaka tun da ke kina yar fim, a'a to fim ne zai azurta ki ko wani abu ba. A'a, harka ta fim harka ce ta kasuwanci. Zo ki je a biya ki, ki aiki a biya ki, a biya ki. Duk da na ji a bidiyon ki kina cewa wai an su 3,000 ma ake baki, 5,000. Ki ji tsoron Allah, Hajiya Sadiya. Ki ji tsoron Allah, Hajiya Sadiya. Ki ce wai 3,000 ake baki, a kira ki aiki ko inda alal misali ba a taɓa kafa masa kyamara ba ne, ba a san su ba, a ɗauki 3,000 a ba su 5,000. Eh, kawai da ke kin fito neman kuɗin ki, kina son ki samu kuɗi, ba sai kin zo kin ci mutuncin wani kin ja ma wa'ansu zagi ba. Kin zo kin ce ke zaki fita daga Kannywood. Da kika tashi shiga Kannywood, fitowa kika yi, kika yi sanarwa? Ina da kika tashi ta Arewa 24 kika fara, kika je can aka ɗauki ki kwantaragi.
Kike musu abin nan, kike fitowa a Daɗin Kowa ake biyan ki. To kafin ki kuka da Kannywood, kamata yake kuka da Arewa 24 da suka fara haska ki, suka fara sa ki a fim. Sannan daga baya ma kike fitowa tsila tsila wannan fim ɗin Kannywood. To amma haka kurin, haka kurin, dan girman Allah mu dinga kyautata wa ƴan uwan mu zato. Duk abin da ka sani na gaskiya ka fito ka faɗe shi. Ba sai ko kama wani kasafi ko ka ɓata ma wani suna sannan kai zaka ji daɗin ka ba. Kuma ki ji tsoron Allah, kin ce wai baki da gida. Kin ce wai baki da gida, a gidan haya kike, ki ji tsoron Allah, Hajiya Sadiya. Ni kunne na kwanaki haka na ji an ce kin tare a sabon gidanki, amma kin ce baki da gida. Ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, wannan kuma ba daidai ba ne a matsayin ki ta babba. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Kina da ƴaƴa manya, kina da sirrikai, kin aurar da mata, kin fito kina wannan abu. Duk kaf a Najeriya ki rasa wa zaki samu sai kin tsallaka shi ma din sai da ya tura miki kuɗin mota sannan kika je kike cewa wai gashi gashi gashi. Wannan zubar da mutunci ne ai. Har yana cewa shi ya tura miki da kuɗin mota. Kina da sirrikai, kina da ƴaƴa maza wanda wata ran ke ma sirka ce zaki iya aurar da su. Wannan bai dace ba. Wannan zuba da kanki mutunci na kina cewa in kika samu wai miji wai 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 wai, wani irin abu ne wannan tsakani da Allah. Wani irin abu ne. To mu a Kannywood mu ba mu san ba ki da lafiya ba, saboda mu dai mun san lafiyar ki kalau gaskiya. Magana gaskiya kenan, lafiyar ki kalau, ba abin da ke damun ki. Kuma shin in ma ba ki da lafiyan, wa kika gaya ma ba ki da lafiya? Wa kika je kika nemi taimakon sa bai taimaka miki ba? Wallahi Kannywood ba mu da wannan. Akwai kungiyoyi da dama na Kannywood, akwai na shugabannin Kannywood, akwai na 'ya'yan cikin Kannywood. Kuma daidai gwargwado Kannywood tana iyakacin bakin kokarinta, inda kin fito kin sanar da halin da kike ciki, wallahi za a taimaka miki. Idan an taimaka wa ɗan Kannywood ya taimaka, ba fitowa zai ya ce wai ai na ya kafa kyamara ya ce ya ba wai wani gudunmawa ya ba. Akwai masu taimako da dama a Kannywood suna nan suna yi, sai dai in ba a faɗa ba, ana faɗa wallahi mai taro mai sisi za a taimaka. Idan kuwa kika ga ɗan Kannywood ya shiga wata matsala har aka fito da shi duniya ake neman taimako a duniya, to tabbaci wannan abin ya sun yi iyakacin ƙoƙarin su, wanda duk za su taimaka sun ta taimaka. Allah bai kawo ƙarshen abin ba ne, abin ya ci tara. Kuma shi ma ɗin a danginsa ƴan uwansa su ma sun iyakacin nasu bakin ƙoƙarin kafin su fito su sanarwa duniya, sannan aka sanarwa duniya. Ba wanda zai ce wai yau, ba wanda zai ji daɗi ya ce wai ya zo yana tallan kansa ana talle da shi a duniya don a nema masa taimako, sai dai in abin kowane ya iyakacin ƙoƙarinsa ne. Ko da kika shiga Kannywood, abu ki shigo Kannywood ba ne dan azurta ki a azurta ƴaƴanki ba. No, kin zo ne wannan ra'ayi ne, sana'a ce kin yi aikin ki a biya ki, shikenan magana. Kuma abin da nake so ki sani, kowanne da kaddararsa a rayuwa. Wani akwai sanadiyar arzikinsa, wani kuma inda yake tunanin zai samu sanadiyar arziki ba nan ba ne ba. Ga muna mu yan Kannywood din ne alal misali, uwar me muka tsinana, me muke da shi? Sai dai muna da godiyar Allah, muna da wadatar zuci, alhamdulillah, tunda ba mu rasa ci ba mu rasa sha ba. Kuma mu ba mu ce lalle sai mun yi arziki a Kannywood ba. Da Allah a kiyaye. Assalamu alaikum.
Kalli, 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 in kana neman followers ɗinka, kaka sake ka sani a ciki. Kaji, in kana neman followers ɗinka can ka tai ka saba wanda ka sa wanda ka saba sawa. Dan haka na dan na fasa faɗa ba hakan yana nihin ina kallo a rinka walakanta da ba in ƙyale. Kalli, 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 wallahi wallahi ka tai ka tambaye kunduwa ta baka labari. In kai har baka bar abin da yi mata, ka tai ka tambaye ta baka labarin abin da yi mata. Ka sha hamin lahiya, ka sake ka hoto na ban na so. Ka ji na zagi yan fim, ka ji na ci wani abu. To tana neman taimako, bai sa bana yi mata bidiyo. Ka san yadda aka yi na yi mata bidiyo? Ka san yadda aka yi na yi mata? Ka san yadda aka yi na yi mata? Ka fita daga harkata, ka ji, ban na shiga harka kowa, ban zagi ba kowa, da mutunci nake son da kowa, kowa so nake da magaba da su mun rabu da kowa lahiya. Yanda suke yi na haka nake yin su. Dan haka babu wanda ya isa ya rena min wayo in ƙyale shi akan Anti Sabuwa. Na rantsi da Allah babu wanda ya isa ya rena min wayo. Ta ce tana neman taimako, dan kun ga an fara taimaka mata shine kuke bakin ciki, wata ce daga ciki. Ta isa maka ƙarya kai. Ta isa muku ƙarya. To in kana neman followers ɗin ka nemi followers ɗin ka can ba da ni ba, amma wallahi in baka ba na rantsi da girman Allah zan maka rashin mutunci wanda yake shine kaji. Ku biyo ni bidiyo ta gaban ga muku abin da ya faru daga komi da komi ku shi.